Barka ku da warhaka, barka ku da kasancewa tare da mu, da fatan kuna cikin ƙoshin lahiya. Labarin da muke ɗauke da shi a yau, muna ɗauke da wani sabon labari. Kakin mu shiga cikin shiri gadan-gadan, idan farko ne zai taka wannan tasha ta mai albarka, ka danna mana subscribe, ka like, ka share. Mun gode biyar da kuke mana a kowane lokaci. A yau ne muka sami labarin cewa wani jirgi na dakon kaya na sojin Nijar inda suka je ƙasar Gine wajen bikin zagayowar sallar samun 'yancin kai. Jirgin ya sami hatsari ne wajen samun tayoyi biyu da suka fashe na jirgin wajen saukashi a ƙasar Gine, inda a halin yanzu an rufe filin jirgin na ƙasar Gine na tsawon wasu ɗan lokuta domin gudanar da bincike. Ku biya mu cikin wannan bidiyo domin jin labarin da muke ɗauke da shi. Fatan alheri zuwa gare ku.
Kawai sai ku kwaso maye-maye ku kawo nan su yi muku hakon ya mai. Shi soji kenan ya kawo kawai su hako ne ya buro yare-yare daji kawai a kashe bayan Allah. Yanzu bayan garko sun kai da shugaban ƙasa Bazoum. Bayan Allah waɗanga yare-yare da aka kashe ɗaruruwa nan. Ka je fa ba wuce shekara 2 da ɗauka ba. Eh, kuma ba shi ɗaya na ire-iren su da yawa na an ka halaka. To Allah ya isa mu zama waɗanga su za. Eh, kuma uwayensu Allah ya ba su hankuri, kuma Allah shi ɗiba masu da haƙƙinsu ga waɗanga sozawa da sun ka kawo musu wannan matsaloli.
Alheri. To jama'a, ku diba inda ikon soja ya kai, ku diba ku gani. Yara ƙanana sabin sa wanda ko bindiga wasu ba su ima ba, ga su suna aka kwasa an ka tai an ka kai wurin daga. Ku diba ku gani jama'a. Eh? To Allah shi kiyaye, Allah ya sauƙaƙa. Kuma abin nan ku diba gani 'yan yaran in ba duka ɗiyan Hausa na ba. An kari tarare da a zo aka kashe su. Ku diba ku gani. Da suka rasa rayukansu 'ya'yan Nijar. Eh, Allah ya ba uwaye dangana. Allah ya ba uwayensu dangana. Allah shi ba su hankuri. Allah ya sa aljanna Firdaus ta makomarsu. Eh, wannan abin da an kai bai dace ba. A kwashi yara ƙanƙana sabi ko ɗan shekara 5 bai taya yaƙi, ko shiga shekara 5 bai taya yaƙi, tunda wayo bai metrizan komi ba. Wallahi a kwashi 'yan yara 'yan jarirai ga su 'yan hansura a tai a kai dan dai a ta halaka su. Su sun maido wanda duk suka ji mai harshen da ba a son a komi shi taɓai a maido su kai gari. Ku diba ku gani. Ga shi nan yanzu ga wata aya ga tana an yi koran Faransa yanzu an koma yanzu ga inda za a tiriya gashi an koma ta kora inda za a saba 'yan tarayya duk inda suke a sassaɓa su su har hada su a yamu tsakanin su. Bayan haka kuma a zaka a deja an yi wulakanci ana yi ne gashi nan kashi kashi yana wucewa. To Allah ya saka muna, Allah ya saka muna, Allah ya isa.
Sakamakon wani bincike da ta gudanar a game da jita-jitar da ake yadawa na cewa hukumomin sojoji a jamhuriyar Nijar sun so kayayyakin karatun boko na 'yan lakwal. Jaridar L'Autre Républicain ta hore ce zare da abawa, yaya batun yake? Ko akwai wani magudin da ma'aikatar ministan ilimi ta ƙasa ke son tabkawa? Wasu irin bayanai waɗanda ba daidai ba da ake yadawa da gangan tun safiyar yau suna nuni da cewa an yi sayayyar shekara ta kayayyakin karatun boko da kuɗin suka kama miliyan 2,400 kacal idan aka kwatanta da miliyan 10,000 da aka saba kashewa can baya. Alhali batun ba haka yake ba, zuƙe ta mallace. Jaridar ta L'Autre Républicain ta bi diddigin batun, ta bincika lamarin domin bayar da cikakkun bayanan da suka dace, inda ta yi ƙarin haske zuwa gare ku 'yan ƙasar mu ta Nijar bayan Allah da ake ƙoƙarin yi muku ƙarya da maguɗi ko ta halin kaka. Shin me ake ciki game da wannan zance na sayan kayayyakin karatun boko? Kwangilolin samar da kayayyakin makarantu da aka bayar na shekarar karatun boko da ake cewa rentrée scolaire ta shekarar 2023-2024, kuɗin sun tashi jimlar kusan sefa miliyan 3,400 na daga cikin kasafin kuɗi miliyan 4,400. Ana iya tabbatar da wannan batu a ma'aikatar ministan kuɗi da ta ilimi. Adadin da aka saba keɓewa don sayan kayayyakin karatun boko, kuɗin ba su taɓa ƙetare wannan ma'aunin ba duk da ƙaruwar yawan ɗalibai irin ta yau da kullum da aka saba gani a ƙasar mu. A ƙaddara ma miliyan 2,400 da aka ambata ba tatsuniya ba ce. To amma Abin tambaya a nan, menene tsarin bayar da kayan makaranta ga kowane ɗalibi? Bari in muku gwari-gwari, kowane yaro da ke zuwa lakwal kayye nawa gwamnati ta saba bashi? Za a iya yin oda a ƙarancin farashi idan ana son rage adadin abubuwan da ke cikin kit ɗin. Kit ɗin littattafan rubutu guda biyu ba shi da farashi iri ɗaya da na kit na littattafan rubutu 10. Bugu da ƙari, a cewar wata majiya a ofishin firaministan ƙasar, wagga gwamnatin da har yanzu babu wanda ya amince da ita bata so komi daga cikin kayan ɗan makaranta hatta da bik har ya zuwa wannan lokaci. Kayayyakin da aka yi jigilar su zuwa yankuna a cikin makon da ya gabata ta hanyar jirgin sojoji ko sufurin ƙasa. Ofishin ministan kula da ilimi ya yi ta kururuwa yana nuna har ba iyaka a cikin talabijin. Wani ɓangare ne na kayayyakin karatun da ke cikin manyan shaguna ajiya mangaza daban-daban na ma'aikatar a matsayin rigakafi da aka oda kafin komawar shekarar karatun bokon da ta gabata. Kuma wannan hajar ba ta wuce biyan buƙatar 'yan makonni kaɗan a cikin azuzuwa ba. A ɗaya ɓangare kuma, a cewar wani jami'in ma'aikatar ministan kuɗi dangane da al'amuran da suka faru a ranar 26 ga watan Yuli, an dakatar da tsarin bayar da kwangila ne saboda ƙarancin layin kasafin kuɗin da zai ba da damar sanya hannu kan kwangilar tare da masu iya sayo kayan. Sannan kuma wani tabbataccen zance, ko da ana zaune lafiya aka ce an bayar da kwangilar cikin watan Satumba, to fa sai an share kusan watanni 5 ko kafin kayayyakin su samu. Don haka ɗaliban wannan shekara ba za su iya samun kayan aikin da aka saba amfani da su ba har na tsawon watanni 9 na shekarar makaranta, sai dai idan za a samar da wani abin al'ajabi ta hanyar jirgin sama wanda zai ba da kwangila ba tare da bin ƙa'idodin bayar da kwangilar sayan kayayyakin ba. A 'yan makonnin da suka gabata, a cewar wani daga cikin masu sayar da kayayyaki, hukumomin da ke kula da ma'aikatar ilimi sun gana da 'yan kwangilar da za su so kayayyakin, waɗanda suka yi ikirarin cewa su da hazoji a ji a ƙasa. Kuma saboda takunkumin da aka saka ma ƙasa ba za su iya yin komai ba. A cewar labaran baya-bayan nan, an aika wata tawaga a Burkina Faso domin gano yiwuwar jigilar kayayyaki daga wannan ƙasa. Bugu da ƙari, gwamnatin jamhuriya ta bakwai bisa tsarin da shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ta ƙaddamar da sake fasalin tsarin Indirab ma'aikatar buga littattafai don ba da damar samar da kayayyakin karatun boko tun daga shekara ta 2024 ta hanyar wannan ma'aikata ta buga littattafai tamu kan farashi mai rahusa. An sanya hannu kan kwangilar da ake kira PPP, kuma an fara aikin sake fasalin ma'aikatar, aikin da ya kamata a ce an kammala kafin ƙarshen shekarar 2023. Wanda hakan shine zai iya tabbatar da samuwar 'yancinmu, kuma ba za mu je mu yi ta barace-barace ga makwabta waɗanda a da su ke nema a gare mu.